Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata mai falala, wata mai girma, watakan Ramadan ya zo. Jama'a, mu yafe wa junanmu, mu yafe wa 'yan uwanmu. Mu sa wannan abin ya zama challenge kan cewa kowa ya ce ya yafe wa ɗan uwansa, Allah zai yafe mana. Domin Allah yana son mai yafiya, yana son mai gafara. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, falyafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ku yi yafiya, ku yafe yan uwanku. Shin ba kwa san Allah ya yafe ku kuma? Wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce haƙiƙa Allah mai gafara ne kuma mai yafiya ne. Saboda haka wannan wata mai falala, wata mai girma, watan Ramadana ya zo. Kamata ya mu yafe wa yan uwanmu dukkanin kuskure ko laifuka da muka yi wa junanmu, mu ce mun yafe. Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a cikin Alƙur'ani akan watan Ramadana. Yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, wa man shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan wata mai girma a cikin watakan wata Ramadan unzila fil Qur'an hudan lin-nas. A cikin wannan wata na Ramadana Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani. Ku duba ku ga tsarki na Alqur'ani, Allah sai ya saukar da shi a cikin wata mai tsarki saboda nuna mana girman wannan wata da fa'idar shi. Saboda haka mu yafe wa junanmu, mu azumi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda har watan Ramadana ya shigo ya fita bai aikata wani abu na alkhairi ba. Malaika Jibrilu, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i da Mi'raji, Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya ce dukkanin wanda har watan Ramadana ya shigo ya fita bai aikata wani aiki na alkhairi ba, Allah ya la'ance shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Saboda kun ga kenan ba ƙaramin fa'ida ba ne ba aikata aikin alkhairi, karatun Alqur'ani, istighfari, salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata mai albarka. Mu taimaka wa ƴan uwanmu, dukan wanda bai da shi, ko ya kake da shi ka taimaka. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciyar da wanda ya azumi, Allah zai ba shi ladan wannan mai azumin ba tare da an taɓa ladan wannan wanda ya azumin ba. Kun ga kenan ya kamata mu taru mu san cewa wannan wata yana da matuƙar fa'ida, yana da matuƙar girma. Allah ka datar da mu, Allah ka ba mu albarka da yake cikin wannan wata na Ramadan. Ni Abdulaziz Shu'aibu na yafe wa kowa, dukkanin wanda ya mun kuskure na yafe mashi, na gafarta mishi. Allah ka sa mu yi don Allah, Allah ka datar da mu, Allah Ubangiji ka karɓi ibadunmu, Allah ka gafarta mana, ka ji kan magabatanmu. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.